بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Shi ma shugaban ga aka yake guda shi ko wurin soyayya wurin Allah bai da na biyu da aka haɗa su, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammad. Allah mun gode da wannan shugaban. To wannan muna cikin Suratu Yunus, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana muna bayani filla filla kamar wato 12n rana lokacin da take haskakawa, Qur'ani yake haskakawa hanyar shiriya da ta ɓata, wadda aka so duka ka kama ka hau, kai ne abin da zai cimma. Don haka Allah ya ce wa minhum, ai ana nuna su ahalu Makkata, man yumin bi, akwai wanda sun yi imani da manzon Allah da abin da ya kwaɗi, sun bar dukiyarsu, sun bar komi nasu, suna da raƙumma, suna da lambuna, suna da gidaje, suna da shaguna, duka sun bar shi, sun yi hijira, sun biyo manzon Allah saboda tsayar da addini. Li ilmin lahi zalika minhu. Wa minhum, kuma akwai wasu cikin su man la yumin bi, waɗanda ba su yi imani ba abadan, kuma har abada haka suka zauna. Akwai waɗanda kuma sai da suka shiga suka hito, kamar wancan wanda muka karanta, Adi'u Ibnu Aqib ɗin nan da aka faɗa, wanda aya ta sauka kai ne, wanda aka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ba mu labari a cikin Suratul Furqani ne, wanda muka yi bayani ne, wanda yake shi Umayya bin Khalaf shi yasa shi aji musulunci ya to biyo shi. To wannan Allah ya ce wa yawma ya allu zalimu ala yadayhi. To da shi na ake ranar da dan mutum zai cizon yatsunai in yaga ana ba da sakamako cikin aljanna, ya ce ya laitani lam attakhiztu hulanan khalila, ina ba ni wani aboki ba da wagga bata jawo min ba, saboda jin takaici zai cizo hannu. To da shi na ake. To akwai waɗanda a haka. Saboda haka dai Qur'ani na nuna ma ƙarƙashin huwa allazi khalaqakum wa minkum kafir wa minkum mu'minu. Tun wurin halitta wasu Allah ya yi su kafirai, waɗansu kuma Allah ya yi su muminai. Don haka an kasa mutane kenan kashi biyu. Can kuma aya ta ce ula'ika sharrul bari'a da kuma ula'ika khairul bari'a. Har yanzu dai kuma suna nan mutane gida biyu. Duka dai kai tabi wani riko su an ka kasa su kashi uku: zalimun li nafsihi wa muqtasidun wa sabiqun bil khairati. Wato an samu munafiki kenan. Amma duk yan ƙari shi munafikin suna tarewa da shi da kafiri, domin al-kubru millatun wahid. Sai a sa kafiri, munafiki can ƙasa inda ta yi zahi, sai sa ɗaura shi ko kafiri sama, saboda illar da munafiki yake da ita kafiri baya da ita. Don shi munafiki yana tare da kai kuma yakan ɗauki sirrinka, sai a samu nasara ta ɓangare ne. Amma shi kafiri ba shi ba kai, kowa bai son ganin wani, kun raba ka san ba naka na, amma wanga yana tare da kai. To suka ba manzo Allah wahala, ranar kiyama za a ba su dama su shiga aljanna. Sai sun zo bakin gate, sai a fitar da wani ƙaho wanda ya kere gate ɗin aljanna, sai ya tare su dawo, sai su yaka ba su jiya, su dawo su kalla ba su ga ƙahon ba, sai za su wuce kuma a koma hissai, sai a ta ba su gwali gwali. To bayan ba su wannan wahala, sannan kuma ba su dama su yi aljanna, to su yi wuta. To wannan abu da za a yi musu suna nasu ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar falan tajida lahu nasira. To kaga mutane kenan suna kashi uku. Sannan ka kalli Suratul Baqara, ayoyi guda biyu suka yi magana cikinta akan kafurai, a'a, ayoyi guda huɗu suka yi magana akan muminai, aya 13 amma suka yi magana kan munafukai cikin Bakara 13, saboda haɗarin munahuci. To ai hattara, mutum ya san zai akwai tambayoyi gaba ne kuma sai ya ba da ansa. Yadda annaba ma za a tambaye su, su ma sai sun ba da ansa. To shi ma mutum za a tambaye duk ni'imar da Allah ya yi ma, ɗaya bayan ɗaya sai ka ba da ansa. Tun daga za a fara summa latus'alunna yawma izin anin na'im, nimomin da Allah ya muku za a tambaye ku daki daki, nimomin gaɓoɓi za a yi ma kowace. Wani wuri ya karanta ce alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Alam Allah ya ce naj'al lahu ainaini, shin ba mu sanya ma ido biyu ba kai dan adam, suna fitillu wayanda ba su yin globe ɗinsu bai mutuwa, ba a sa su caji, babu wani abun ba kai ka je ka illanta su da kanka ba. To ba mu yi ba an sa bala kai muna Allah. To sai Allah ya ce kai mi da idanun ya da kai don ka je ka yi jihadi ko ka je ka ɗemo ilimi ka kore jahilci karantar da wani, ko a ya da kai ka je ka yi sata cikin dare ko wani ɓanna. An sa aka so. Walisanan ba mu baka halce ba? Eh Allah bala, an sa ka bani. Shi ko yana abu 30 da wani abu halci. To da mun ka baka mi kai sautin ƙira'a ka hisuwa, ko ka fitar da hadisin manzon Allah ko aya babu kuskure, ko a'a mi kai da halcin? Tun daga ka hidda sauti, sannan ka rabe magana ka ta zama babu guriya guriya, sannan ka rabe ɗaci da yami, sannan ga suna abubuwan da kaka yi da halce duka an zana. E kace an to mi kai da su? To duk za a yi ma tambaya. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yake ce muna annaba gaba ɗaya za a tambaye su. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihin wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Duka annabawan duk za a tambaye su, a kuma tambaye waɗanda aka aiko annabawan wurin su, kowane kuma sai ya ba da ansa. Wani wuri Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusula wa yaqulu ma za ajibtumul mursalin. Za a tara annaba gaba ɗaya a tambayi an ka an samu lokacin da kuka taho. Duka duk wannan suna nuna an sagga kuma ba har haddata za a irin ta makarantun ne ba, sakandare ko jami'a ko wani abu. A wannan ansa Allah za ka yi maɗa'a. Wa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit wa yudhillu zalimin wa yaf'alu ma yasha. Wannan sai Allah ya tabbatar da abin da aka tambaye ka ba da ansa in ka yi da'a. In baka yi ba ko to nan ne ka sani magana take. Amma ka shirya wannan tambayoyi za a yi masu in ka shiga lahira. La yazalu qadama abd hatta yas'alu an arba. Da zarar mutum ya kafa dudduge ne filin kiyama za a mai tambaya kuma an sa su ya ba da ita. Za a mai tambayoyi guda huɗu. A tambaye ka an umurika, wannan yawancin rai da aka ba ka yi shekara 50 duniya, mi kai da shekarun? A tambaye ka an jismuka, jikinka, fi ma ablahu, ya ka tsuhantar da shi, ka je ka ta aikin banza ne ko ka je ka yi jihadi da kana aikin da zai amfane ka. Sannan a tambaye ka an ilmuka ma amila bi, ai ilimin da ka tara mi kai da shi, don ka nuna mutane ka burge kana da ilmi ko a'a ka kore jahilci ka kore ma wani, a gudu gaba ɗaya a tsira gaba ɗaya wani kai. Sannan a tambaye ka an malika min aina iktasab wa fi ma anfaq, ya ka tara tambaya ta daban, ya ka kashe tambaya ta daban. Duk wannan za a yi ma tambaya. To saboda haka mutum ɗan adam ya sani, manzo Allah yana faɗi a wani hadisi cikin Muslim ya ce inna Allah yarla lakum sala wala yarla ankum sala. Allah yana ya yadda da abu uku yaga kuna yi, amma fa bai yadda da abu uku ba. Abubuwan nan guda uku da Allah ya yadda da su ku yi shine wa abudullaha wala tushriku bi shay'an, ya ganku kuna bauta mai shi kadai, ba ku hada da wani ko wasu ba. Komi aya tana faɗa cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kar ka haɗa Allah ahadan wani da Allah wurin bauta, shi ɗaya aka wa bauta. Yan da wurin uwaye sai Allah ce je kai musu duk abin da ihsani na yarda. La ta'budun illa Allah bil walidaini ihsan. Ihsani ba a mutum ya sa abin da aka ce mai ihsani kyautatawa, ba bauta ba. To wannan shi kadai. To abu na farko kenan. Abu na biyu da Allah ya yarda da shi, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyar Allah, alqur'ani da hadisi su ne igiyar Allah. Ku haɗu abu ɗaya, ku haɗa kanku. Nan ɗaya na musulmi ya kama da kafiri wurin kafirai su ma suna da haɗin kai, aya ta faɗa. Su ma musulmai su haɗa kai, kowa in ba nan babu inda aka ce ai ko koya da su ko ai kama da su. To wannan shine na biyu. Abu na uku wanda an ka ce wa tuɗi man wallallaha umurakum, ku yi da'a ga waɗanda Allah jibinta ma al'amarinku na shugabanci, ko ku wato nasihu man wallallaha umurakum fi riwayati, ku yi nasiha ga waɗanda adda shugabanci, in sun bauɗe to ku yi musu nasiha. Umar ɗan Khattab mun ba da labari, mimbari ya hau juma'a zai Zai huɗubarta, amma yana bayan ya yabo ga Allah, sai Sayyidina Ali ya ce, kar ka ce muna ƙala, duk abin da za ka faɗi ba za mu saurare ka ba, mu yadda ba, sai ka ba mu bayani game da wannan riga da aka jikinka. Saboda yaƙi an ka ce an samu ganima an raba, to amma rigar da an ka bashi matsayi na Amirul Mumini ba ita an ka gani gare ba, sai aka ga wata yasa ya hau minbari. Don haka Sayyidina Ali ya yi challenging ɗine cewa yi muna bayani game da rigar ga. Ya ce na Abdullahi dan Umar, ya ce akhruj, hito kai bayani. Dan shi kenan ya hito ya ce lallai da aka je yaƙi aka samu ba wannan riga aka ba Umar ba, wannan riga ni an ka ba, shaida na Abu Musa al-Ash'ari. To da aka ba ni ga matsayi na Amirul Muminin, bai kamata ya zama shi ma riga guda ba, sai na ba shi ita, ita ce wannan yasa, don ya zama yana da riga biyu matsayi na Amirul Muminin, ba yadda kowa yake da ɗaya shi ma ɗaya ba. Sayyidina Ali ya ji magana ta gamsa, ya ce to yanzu ci gaba da bayani, duk abin da zaka faɗa yanzu mun yadda. To wannan mutum bai cewa ya riƙa shugabanci na jama'a, kayan jama'a ce ba a magana, ba shi yiwuwa. Lokacin da baka riƙa babu ruwan kowa da kai, kamar a baka wani abu na saboda kujerarka. Manzo Allah ya aiki, me ake kira ne, Ibnu Lutubiya, ya ce je ka karɓo min zakka. Da je suka ba da zakka, sannan suka ce wannan kai adda. Da yadda manzo Allah ya hasala ya cika, dan me ka an so wangar suka baka kyauta, da ban aike ka ba suna baka? Ya ce a. To daga ranar nan bai sake ba. Ashe abin da an ka baka saboda kujerarka, to ka sa abin da zaka ci lallai, don saboda in baka son ba a baka. To wannan wajiban ne shugaba ko yana magana baki ne yana yadda bela wuta a faɗa mai gaskiya abin da zai duye yi. Tunda wani ya za shaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, mur min malillah an tu'addiha, dukiya Allah ka ce a ban tau. Sai da bargo ya yanke mai ne ya ce ku je ku bashi, a ji baitul mali a bashi. To bai ce kaza ba. To saboda haka ka'ida ne na shugaba shi hankuri da duk abin zai haɗuwa kan wannan shugabanci, shi kuma wanda aka mulki shi hankuri. To kowane sa su yi tarewa. To wannan abu Annabi ya yarda da wannan abu guda uku, amma bai yarda da uku ba. Uku din da Annabi bai yarda da su ba shine ƙila wa ƙala, da ka zauna an yi anci, ba wanda ya sa ka kai an yi anci. Wa kasaratu su'al, yawan tambayoyi. Na uku ɗinsu ila'atul mali, lalata dukiya, albazzaranci. To wannan uku bai yarda da su. Wa'ancan uku Allah ya yarda da su, ka bauta mai shi kadai, sannan ku haɗu ku zama abu guda, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Sannan na uku, wa tuɗi man wallallaha umurakum, a samu uku ɗin na uku ɗin can kuma Allah bai yarda da su ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dukan saƙo wanda aka turo. To nan nas ya ce mana minhum man yumin bi wa minhum man la yumin bihi. Wannan aya kenan abada. Wa rabbuka a'lamu, kai annabi Ubangijinka shine masani bil mufsidina, da maɓannata na kowane lokaci na kuma kowane wuri, a kuma ko ina suka shiga. To wannan Allah yana sane da tahdidan, an ba da tsoro lahum gare su na cewa ka sa abin da aka yi, aina ma takunu ma'akum, ina tare da ku da kulawa na da ilmina, ba inda zaka shiga inda Allah baya ganin ka. To ashe tunda haka nan ne, abin da zaka yi duka kai gaskiya sai ka huta. Yin gaskiya shine yake taimakon mutum dan adam cikin ko ɓannata akai. Idan an yi gaskiya to cikin ɓannan nan zaka barta da wuri, kuma Allah zai taimake ka. To saboda haka wa in kazzabuka wa qul lahum, in sun ƙaryata ka, ba kai ne na farkon ba, waɗanda suka to annabawan da aka gaban ka, qad kuzziba rusulun min qablika, wata aya ta ce an ƙaryata waɗanda suka zo gabaninka, wato ana lallashi ne. Ka ce nan ko an ka ce wa qul li amali wa lakum amalukum, nau aiki yana garan, wa lakum amalukum, naku aiki na gare ku. Ma'ana dai wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa annahu sawfa yura summa yujzahu al jazaa al awfa. Wata kuma can gaba ta ce wala taziru waziratu wizra ukhra. To tunda nashi na gare naka na gare ka, to shikenan abin da za ka yi duka ci gaba da yi. Ai li kullin jaza amalihi, kowa akwai jaza'u sakamakon amalihi, aiki ne, kamar da waccan ta ce al jaza'u min jinsil amal, waccan ayat, wancan hadis, ana sakayya daidai abin da ka yi. To wannan kuma sai aka ce li kulli jaza'a amalihi, ga komai na yana sakamakon aiki ne. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsanu kenan. To sai ce antum bari'una, antum bari'una, ku barantacci na mimma a'malu, abin da nika aikata, wa ana nima bari'un, na kuɓuta Mimma ta'malun, ga abin da kuke aikatawa. Haza mansuhun bi ayati saifi, wannan kamin zakko ayoyi, wace aya ce ta yaƙi? Uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kafin zakko ta ne ayi shela, an ba da dama, sahabbai sun babko. Allah na cewa kufu aydiyakum wa aqimus sala, alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Duk sun ka zabur har an ka bar Maka ba a yaƙi ko guda ba. To wata ruwaya sai da aka zo Madina da wata 6, a wata ruwaya sai shekara ta biyu harkonta, duk da an samu saɓani na ruwayoyi. Sannan aka ba da dama, uzina lillazina yuqatiluna bi annahum, an ba da dama aka yi shiri, aka yi yaƙin Badar cikin watan Ramalana ranar Juma'a. To wannan ya nuna kenan to lallai komi na ta yi bisa ga tsari, musamman musulunci bai da da abu ɗaya haka ɗaya babu tsari ciki ne ba. To wa minhum man yastami'una ilayka.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari ya ce wa minhum, hawa yau can wancan wa minhum mutanen Makka da yasa ahal Makka, to har yanzu suna yaka magana. Wa minhum, daga cikin su man yastami'una ilaika, akwai waɗanda suke sauraren ka in kana karanta Alqur'ani, kuma Qur'ani yayi tasiri tare da su, don tafilu minad dam'i, ana ganin idanunsu na zubo hawaye. Afa anta, Allah ce maza Allah, kai ne tusmi'u summa, kana ajiyar da kurma wanda mun kulle kofofi ne? Ai shabbahahum, ya kamanta su bihin da kurma fi adamil intifa, cikin rashin amfani, yadda in kai magana sai dai wanda ka jiya jiya ya amfana, kurma ku sai ya mai nashi karatu, to ba shi amfana da maganar da kai. To haka nan shi ma annabi aka ce su kafirai an kwatanta su da kuramin, kana ajiyar da su ne mimma ya tula alaihin, daga abin da karanta kansu ba ka iyawa. Walau kanu ma'asmami, ko da suka kasance tare da kurmanci, la ya aqiluna, ba su hankalta, ya tadabbiruna, ba su lura. At-tadabbur ko ijalatul fikiri, abinda aka ce tadabburi shine kai da kawo na ƙwaƙwalwa ta hidda abinda an maslaha, shi ake mata tadabburi. Shi yasa Qur'ani yace afala yatadabbaruna alquran, ba ku lura da alqur'ani, walau kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Inda Qur'ani ba daga Allah na ba, da wani Allah, da an ta samun tanakuli tun ƙara walwala, kamar yadda aka samu constitution da wani shugaba samu nishadi, duka yana cewa a zauna a rage dokoki ko a yi ƙari abin da yake so. To Qur'ani bai da wannan. Shi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid. Saukakke ne daga Allah, baka iya mai ƙari, baka iya ragewa, ko karanta shi ma in ba a faɗa ma baka iya. Balarabin nan na ɗa'ifa da ya matsa yana ya karanta Qur'anin, ka ce ba yare baka iya, ce yare ne na fa, ce wallahi baka iya, ce wallahi shi na iya, ba Qur'ani yare ne bane, a kawo shi karanta. An ka buɗe mai alif lami farkon Qur'ani sama, ya ce allama, an ka ce ka faɗi, ya shi an ka ce alif lam mim, ya ce a rufe a sake buɗe wani wuri. Su ko suka hikima suka buɗe daidai alamtar kaifa, kuma duk harufan iri ɗaya ne. Aka buɗe mana ce nan alif lami, aka ce nan ma ka faɗi, mi aka ce ba haka yake ba, ya yake? An ka ce alam yake. To me bambancin can da nan? Shine an ka ce ka je ka nema bambanci ilimi a gwada ma. To wannan Alqur'ani kenan. Saboda haka shi Qur'ani to Allah ya faɗa ya mai kirari wurare da yawa. To walau kanu ma'asum la yaqiluna wa minhum man yantazir ilaika kadash, wa minhum, cikin su mutan Makka, man yanzur ilaika, akwai wanda suna kallo zuwa gare ka. Afa anta tahdil umya, kai ne zaka shirye da wato makafi, walau kanu la yubsirun, wa koda sun kasance babu ba su gani, kana iya daura su su yi gani. Shabbaha buhum bihin, an kamanta su da makafihi adamil i'tida'i, A cikin rashin natsuwa da kulawa da shiriya, kwatanta su da haka. Bal a azamu, su sun yi makawo. Dan wa innaha, ka kula da waccan aya, la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul ladzi fi suduri. To ka tuna da wannan aya. Inna Allaha
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار، لا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
To wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha, shi wanda yake da wannan sunan da kuma wannan matsayi, la yuzlimun nasa shay'an, ba zaluntar mutane shay'an. An ci shay'an ko abin da baya da amfani, to Allah baya zalunta wani ya azama wani. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, mutane ne suke zalunta kansu. In ka juya yanzu ka koma Rum ne ko Kisas, Allah ya ce wa kullan akhazna bi zambihi wa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhazathum as-sa'iqa wa minhum man khasabna bidarihi wa minhum man aghraqnahum wa ma kana Allah liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. To duk wannan ayoyin suna nuna Allah ba zalunci ko da irin abin nan ne da yake cikin ƙodagon dabino, wannan leda yanat, to ko da shi na wani kuma abin da yake ga guntsun nan na tsamiya fatil, abin da yake duk da kai baka amfani da shi kana juha da shi, to ko shi ne Allah ba zai zalunta na wani ya ɗauka ya sa ma wani ba. To saboda haka ka yi aiki da Allah ka cewa kuma ka yi mai kyau. Allah yana faɗa cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, bai ce ayyukum ashaddu amala ba, bai ce ayyukum akasaru amalan ba, don ba yawa ba tsanantawa ba, a'a kyawu wani ne kyawu. Don dan an je kiyamat kyan ne aka magana, kowa mai kyau yake son gani. To kai aiki mai kyau. Shi ko aiki mai kyau lahu salasu shurut. Sharɗul awwal wa amrullahi, wasani ta'limur rasul, wasalisu al-ikhlas. A samu umarnin Allah ya ce ayi abu, a samu karantarsuwar annabi yadda ya faɗi kai ba son rai ba. Na uku kuma ikhlas, to ya zama amalan salih. Walakin nan nasu anfusahum yazlimuna. Wa yawma nahshuruhum, Allah ya ce ka tuna ranar da za mu tara su, innakum mahshuruna qurratan furat, za a tara ku ranar kiyama kuna huntaye, ba loba ba sutura ba takalma. To wannan yuhsharul awwalina wal akhirun, na farko da na ƙarshe duk a tara fi sa'idin wahid kowa. To wannan yini na Allah ya ce alal kafiri na gairu yasir, wallahi babu sauƙi ga kafiri. Aka tambayi manzo Allah to ga mumini wa, ya ce akhaffu min salatil maktub, ya yi sauƙi daga sallar da an ka wajabta nan duniya ga mumini, wato raka'an nan huɗu. To yini sallar ta yi tsawo ma bisa ga mumini wajen wannan tsayin, babu wani wahala gare, in ji manzon Allah. To saboda haka muminai su kaya ne na Allah. Shi yasa nan da kaga mutum na zalunta su ko yana tsananta musu, to ka koma abin da Aisha ta faɗa ɗakinta da manzon Allah ya zauna. Ta ce manzo Allah yana cikin ɗaki na fi baiti haza sami ita huni yana faɗin Allahumma man waliya amran min ummati wa shaqqa alaihim nas Allahumma ashku biha, Allahumma man waliya amran min ummati wa rafaqahum nas Allahumma arhuqu biha. Duk wanda ka ba jagoranci, shi ko jagoranci sun ce daga abin da ya kai 10, inda ba wancan da aka yi bayani kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iya ba, don shi wannan ya fara daga kai har iyalinka kowa za a yi mai. To amma ya ce ma min ahadi yu'ammaru ala ashar jama'ati illa ja'a yawmal qiyam fil aglal wal asfadi. Ba wanda zai jagorancin jama'ar ta kai 10 to sai ya zo ma Allah illa ja'a yawmal qiyamati hil aglal wal asfadi, sarka da kukumi in kwa daure. Wannan adalci shi zai kwance ka gaban Allah. Kana taya babu ruwan Allah, babu ruwanka da escort, babu ajayi, babu wani abu. Saboda haka kar ka ɗauki a duniya mislul akhira.
Yadda ake kana bira kana faɗuwa, kowa na son ganin ka, in kai magana a yi shiru, a tare tituna kai ɗaya ka wuce, duk ba haka na ba lahira. Ka yi shirin ba da ansa. Maza Allah lokacin da ɗan shi ya rasu Ibrahim yana da wata 16, wata ruwa 14, shekara guda da ɗan wani abu kaɗan. Amma annabi ya ce ka ce ya Ibrahim, ka ce Allah ne Ubangiji na, ka ce annabi ne kaza. Da ya ƙare sai Umar ya kwashe da kuka. Umar ko an san ba abu duka baya tsoro ba, me haka kuka? Ya ce to yanzu Ibrahim ka mai wannan gata shi da ɗanka, to shi Umar lahirawa zai mai gata ya ce ce. To sai manzo Allah ya ce wa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit, ai duk mumini Allah zai bashi ikon ansa. Sai Umar ya ce to yanzu kan na samu natsuwa, saboda ka san ba wani ba mai tare ma wani. In ka ɗauko rigimar ka bisa gare ka za ta ƙare. To shi na nan ga Allah maɗaukin sarki ya faɗa ya ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an ko wa yawma nahshuruhum ka annahum lan yalbasu. Ka tuna ranar za mu tara mutane, lan yalbasu za su ce ba su zauna ba nan cikin duniya ko kabari illa sa'atan, sai awa ɗaya min naharin na wuni. Don mi li hauli ma ra'au, tashin hankalin abin da suka gani na kiyama. Wa jumlatu tashbih halun minan lamir, abin da suka gani shi yasa suka kore jin daɗi ko kuma abin da suka riƙa duniya. Tunda na ga muku manzo Allah ya ce mutumin da ya kowa wahala abi aljanna a wuce kai ya zauna kai sha inuwanta, to za a mai tambaya zai ce wallahi shi bai taba ma wahala duniya ba. Wahala ma ta kakkaɓe, ya kowa wahala duniya ko mutum da ya kowa jin daɗi a bi wuta a wuce ba ta ƙonai ba, ba ji zayan ta gare tashi hankali sai ya ce wallahi shi ya ji daɗi duniya, wallahi bai taɓa jin daɗi, sai manta saboda tashi hankali. Ya ta'arafuna bainahum, suna neman sani tsakanin su. Ya arihu ba'aluhum ba'alan idza bu'isu, sashen su suna tambayar sashi an tayar, summa yanka dimu ta'ari, wannan sani sai yanki li shiddatil ahwali, saboda tsananin tashin hankali. Wal jumlatu halin muqaddar aw muta'alliqun bi inzur. Qad hasira allazina kazzabu, haqiqa wayannan sun taɓe, wayanda suka ƙaryata. Mi suka taɓe? Sun rasa gidajen aljanna, sun rasa kuma matan aljanna, sun rasa kuma mi wato ƙoramun aljanna, sun rasa mi, sun rasa dukkan abubuwan da aka ambata, sun yi hasararsu. Bil liqa'illah, saboda haɗuwarsu da Allah, bil ba'as, ga tashin alƙiyama. Kuma ga sun ƙaryata haɗuwar. Ai zamitna wa kunna turaban a inna lamab'usuna khalqan jadida. Ala sai Allah ya ce a kunu hijaratan aw hadid mimma yakburu fi sudurikum. Ai mu tasuwa ba wani abu na ba. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Ai tashin kiyama haka yake kamar ittawa, ba wani abu ne mai wahala ba. Saboda Allah bai aiki, wanda ya aiki ka wahala. Don haka shine aka ganin a ce kaza ko kaza. Wa ma kanu muhtadin, yan abin da ya kawo ka ba su kasance shirayi tun wurin yi ba, Allah bai shirayi ba, to ba ku daura su kan shiriya. Wa imma
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wa imma nuriyannaka, ai idgamu nunu ash-shar'iyya, wa inna ma, to sai aka ce wa imma, to aka nutsar da wannan nunin. Allah ya ce in ma dai mu nuna ma ba'alal ladzina idhum, sashin abin da muka alƙawantar na azaba tunnan da rayuwarka ka gani. Kuma haka aka yi wurin Badar, dukkan waɗannan an tace su, su 70 ga su kashe, an ɗauke su asa cikin rijiya wadda take ba ta da ruwa cikin hilin Badar. Ranar Juma'a ke da aka dawo attani bayan kwana 2 da annabi da Umar ɗan Khattab, annabi yana kiransu, ya Utubas, ya Shaiba, hal wajada ma wa ada rabbukum? Duka ɗaya bayan yana kira. Umar ya ce ai su mu ƴan ga matattuna. Ya ce wallahi Umar baka yi su ji abin da naka faɗi, duk abin da naka faɗi suna ji. To sashen kenan abin da an kai musu. In an je kiyama to sha kundun ne, saboda ita azabar kiyama azaba ta wadda take Wato ga ta nan la ya mutu wa la ya haya, ba mutuwa ba rayuwa, bale wa yastari, bale a huta. Kuma kullum koyo shi azaba za ta biyo ta waccan. To kaga kuma sanan babu beli, min ha adalun wala hum yunsaru, ba fansa ba beli, bale ka samu wani sauƙi. To wannan aka ce ma annabi in ma mu yi ma haka, in ma ko mun cika ma, to wa ilaina marji'uhum, makomarsu wurin mu ne, ba inda za su je su bauɗe ko su laɓe. Sun mallahu shahid, sannan kuma sun fi kowa shaida kan abin da sun kai, don Allah shine shaida bayan shaidodi guda shida da mutum ɗan adam yake tare da su. Kana da shaidar mala'iku, kana da shaidar rubutun da suka yi, kana da shaidar ƙasa inda ka zauna ka yi abu, yawma izin tuhaddisu akhbaraha, a sa ƙasa ta ba da labari. Kana da shaidar zamani wanda aka yi, kana da shaida, ga sunan dai shaidodi. To Allah shine babban shaida alama ya alun, bisa ga abin da suka aikata min takazibihim, na ƙaryata wasu ka kwa wa kafarahum, da kuma wa kubrihin, da kafircewarsu. Ai wa yu'azzibuhum, Allah ne musu azaba ashaddal azab, mafi tsananin azaba, kamar yadda aya ta faɗa, wa yawmal qiyamati idkhulu ala fir'aun ashaddal azab. Allah zai ce kiyama ku kamo min shi, a sa min shi inda ko ina tsananin azaba, saboda maganar da ya faɗa cewa wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, qalu lan nusiraka ala ma ja'ana min al-bayinat faqal ma anta taqali innama taqal fi hadhihi al-hayat ad-dunya. To wannan fir'auna abin da ya faɗa ga mutanen nan 70 da za su yi jaya da Musa, suka ga gaskiya suka ce amanna bi rabbi Musa wa Harun. To ya ce lalle ku a'a, inna hadha lakabirukum allazi allamakum as-sihr wa la uqaddi anna aydiyakum wa arjulakum min khila wa la usallibannakum min juzu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. To wannan tunda ya ce ayyuna, wani na ni ko Allah Musa, kuna sani wanda ya tsanna azaba, kun ba da gaskiya ga Musa da Haruna ba, to za ku san da ni da shi wahi. To wannan magana da ya faɗa shine shi ko Allah zai ce idkhulu ala fir'auna ashaddal azabi, a sami shi inda fi ko ya tsani san wato wani na yayi ciki. To shine wannan. To mu tafi.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa minana wa likulli. To Allah madaukin sarki ya sake ce mana wa likulli ummatin, kowace al'umma, min al'umam, daga al'ummomin da suka gabata kahin mu, rasulun, tana da babban manzo. Wa iza jaa rasuluhum, lokacin da manzon ya zo musu, ilaihin wa kuzzibu, suka ƙaryata, don majoratin sun ƙaryata, waɗansu kuma cikin suka yi imani. To waɗansu suka yi imani kaɗan, sai aka gabatar da jam'in maganarsu cewa suka ƙaryata. Mu ko sai muka yi aikin mu, domin Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdil walan tajida li sunnatillahi tahwil, ba za ka samu hurhure ko canji ga aikin Allah ba. Quliya bainahum, mun kai hukunci bil qisti, da adalci, bil adali, wa yu'azzibu, muka azabtar da wanda ya cincimta, wayun jin rasul wa man ma'a wa man saddaqahu, wanda an manzon da waɗanda suka yi imani muka tsiratar da su. Duk abin da Allah zai sai yi muku azaba ta wadda ta cincimta, jaza'an wifaqan, sakamako wanda ya dace. Ai kaga ba azaba iri gudana ba, wasu an ce iska, minhu man arsalna alai hasib, kamar wa kal'adi, tanka adawa, wa minhum man akhazatuhum sa'iqa, kama ashabul Hijr, mutan Annabi Salihu, wa minhum man khasabna bidarihi, akwai wanda muka yi ƙasa kamar Ƙaruna, kamar ashabul aikati, wanda suke zaune kan rijiya, an ce qaumi Shu'aibin ne. To da suka kai aka yi abin ba a yi ba su yi ba, ashe rijiyar bigata duk ta gewe garin. To shikenan sai ta rufta da su da gidajensu suka halaka. To wa minhum man aghraqnahu, akwai wanda muka durmuya da ruwa, kamar mutanen Annabi Nuhu, kamar mutanen Fir'auna da kuma wasu masu kama da su. To ko wani ana mai azaba ta irin wadda ta cincimta garai, to shi Allah yake yi. To saboda gwada ma adalcin Allah, To saboda haka an ka aya ta gaya muna, ya ce, ina ne ka ja? Wahum la yuzlamun, ba a zalunta su. To sai mi? Eh? To karanta. Wa yaqulu? To bari in gan shi. Wa yaquluna idza jaa rasuluhum. Saman wanga yake ko ƙasa ne? Ƙasa ne. Wa yaquluna mata hazal wa'adu ko? Wa yaquluna, suna faɗi, mata hazal wa'adu, wane lokaci ne na alƙawalin da an kai muna saukar azaba. Kamar yadda muka ba da labari, mutanen Hijir, lokacin da raƙuma ta fito, to aka ce ga ta nan, laha yawmun wa lakum yau, tana da yini kuna da yini. Ranar ta shan ruwa kowa kada ya je gulbi, ba kuma shan yawa ta kai ba, ranar da za ku je ita ko ba ta zuwa. To shikenan, kan zai su yi matan su magana, sai ce eh, dan mu kuka nuna maza kuke, ga raƙuma nan cikin gari guda ta hana muku shakat. To suka yi mitin, to bai yiwa matan mu suna gaya mun haka. Aka yi mitin a halaka ta. To shi kuddara ce tare da yadda su a bar mai aikatawa. To da ya aikata kashe zakwa ya iske Salihu, ya ce ai ni na gama da ita. Aka ce, ya ce to me ya faru? Ya ce a babu abin da ya faru, ba ta yi babu komi. Ya ce to ta yi kuka kan guda uku. Ya ce to bayan kwana 3 saurari azaba. Ce ai ni na azu yanzu yanzu ne. To shi na wai mata hazal wa'ad, wani lokaci ne lokacin saukar azaba, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya fihi. Allah ya ce to qul la amliku.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Qul, ka faɗa musu, la amliku, ban mallaki, larran cuta, a dafa'ahu, da zan iya tunkuɗe ta, linafsi, ga kaina, wala la amlikun, ban mallaki, wala naf'an, amfani, ajlibu, zan jayo shi. Cuta ban iya ture ta, kuma amfani ban iya jawowa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, an ya kaddara, an yi kaddara ni, ya kaddarta shi, alaihi, gare ni. Wa kaifa amliku lakum, ya nike mallaka abin da kuka cewa in ni mai gaskiya na, to in to fatina bi mata iduna in kunta min as to muna da abin da kai alƙawari. To ya nika iya kawo abin da ni ko guda ban iya amfani, balle in jawo azab abin na wurin Allah. Li kulli ummatin, duk al'umma da ta wuce kuka jiya, ajalum, tayam ne ga abin. Wa in min shay'in illa indahu khaza'inu, ko mina na a wurin mu mun taskance shi, in lokaci za a ganai, amma ba mu ne muka kawowa ba. To wannan musan da wannan. Don haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuntum khayra ummatin ina da aka gaya mata, khayru ummatin bi mururu zamani, ku ne kuka fi da wucewar zamani, wal'ana da yau, wal gadi da kuma gobe, duk kun fi kowa. Tun daga al'ummar da ta wuce har zuwa yanzu da aka magana, har zuwa kuma gobe inda za a kai ƙarshen duniya, khayra ummati. Wannan Abu Huraira shine Abdullahi bin Sakhar, Allah ya yarda da shi, mutumin Yaman ne, ya zauna a wurin manzo Allah kusan shekara 77 a rayuwar shi, Abu Huraira. To wannan Abu Huraira ya ce mun zamo muna jan mutane da ƙarhi muna kai su aljanna. Sai mun ga sun shiga aljanna. Aka ce mai ba mu gane wannan magana ba. Ya ce baka jin sallah manzan mu shugaban mu ya faɗa ba? Ya ce umirna an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An ce mu je da ƙarhi mu ja mutane mu yaƙe sai sun ce la ilaha illallah. Muna fitowa da su da wuta kenan. Wanda aka fito cikin kahirci an fito da shi da wuta, sai mun ga ya shiga aljanna, in ji Abu Huraira. To wannan kalma da aka bamu khaira ummatin, wallahi ba ƙaramin abu na ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wuditu ummati khams, wallahi al'ummata tana da abu biyar wanda lan tudi ahadan qablahum, ɗaya na wasu al'ummomi ba a ba su ba. Idza kana awwalu lailatin min Ramadan, yanci ma farkon Ramadan yau, yanzurullah, Allah yana kallon al'ummata bir rahama, kallo na rahama, wa man nazzara Allahu ilaihin lan yu'azzibuhu abadan, wanda Allah ya kalla ku to ba shi mai azaba. Na biyu ya ce ya'murul mala'ika bil istighfar lahum, mala'iku ana ta ku taima al'umma manzo Allah istighfari. Na uku kuma ra'ihatu fammi sa'im, Warin bakin mai azumi a ɗayabu inda Allah min rihul miski. Wallahi bakinka lokacin da tumbur maka na tu. Na biyar kuma manzo Allah ya ce ala abshirkum bis, kuna son yi muku bushara? Bala ya rasulullah, muna so. Ya ce to shine kullu lailati jumu'atin, dukkan daren juma'a, duk lokacin da aka ci ma yau daren juma'a, to ya atiqullahu, Allah yana yantar da bi sab'a mi'ati minan nari, al'umma ta mutum da 700,000. Amma kuma cikin kowace awa fa, kowace awa mutum 700,000, ba yini ba, 700,000. To in ka je ƙarshe, rana ta ƙarshe, to sai a lisaho abinda an ka samu, sai a yi double ɗinsu. Duka hursuna ne yan wuta, amma sun zama yan aljanna, amma saboda wa? Annabi Muhammadu. To mun gode ma Annabi Muhammad, Allah ya haɗa mu da shi ranar godiya. Da yake lokaci ya gabato, suna za a yi, dama mun ci 10 ta gabato, to sai mu yi mu dakata. Mumin da ya cinci kai ne, kada mutum dan bai ga an bashi kuɗi ko wani mulki ko wani abu ba, to ga shi na ma Allah wani kallo na cewa shi ba a mai komi ba. To wannan ɗabi'u da mutane suka ɗauka cikin rayuwarsu cewa in ba kar kuɗi ba kowa yake ba komi ba, haka nan na ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzil bi qadari ma yasha. Inda Allah ya shimfiɗa arziki, ina da, kana da, wancan na da, wallahi abin da zai faruwa labagaw fil ardi, ƙetar iyaka da shishigi. Kana kallo lokacin da kowa na da, an ka haɗu wurin masu kuɗi suka zauna, to kana ganin kowa bai raga ma wani ga magana, don ganin shi ke ban mini wani abu ne, ni na da abin yadda yake abin yi, saboda yana su ko magana, ni ma ina su komai. To kaga ashe sai wannan yayi lum din magana ta saboda bai da. To kaga wannan wani tsari ne wanda aka yi. Sannan ka kalle dukkan majoritin sahabbai, talauci manzo Allah ya ce ban jin tsoro ne gare su, ba ni jin tsoron talauci ga sahabbai. Me ka jin tsoro? Ce an tafsada, a shimfiɗa musu arziki, shi nika jin tsoro. Shi nika jin tsoro. Lokacin da an shimfiɗa duka ga wannan al'umma tauto, wani abu zai biyo. Innal insana liyadaga an ra'ahu stagana, shi zai biyo sai kaɗan cikin mutane. Shi yasa ya ce almutrifuna humul muqilluna fil janna, masu ni'imar su humul muqilluna, su ne kaɗan cikin aljanna. Saboda a baka ka yi kiyaye wannan abu, ka ga wannan jarraba ne, to bari in tsare, bari in yi abin da Allah ka so, kaɗan na ne ka lisa ganin suka yi inna ma utitu ala ilmin indi, za su ga ai magana Karuna, shi an bashi ne saboda ilimin da aka shi ɗaya haddace at-Taura, daga shi sai Haruna sai Annabi Musa. Don haka ya kawo wannan abu, kuma abin ba haka nan na ba. To kowa ya gode ma Allah inda ya sami kai ne, ya yi tsokarin wannan abu, Allah sa ya zama shi ne. Ko ka ce Allahumma ya Ubangiji, iza adaitani faj'al al-ada'a khairul li, Allah in ka bani ka sanya banin da kai shine alkhairi, wa idza mana'atani faj'al al-man'a khairul li, kuma in ka hana ni Allah sa hanin nan da kai shine alkhairi, dan kai baka sani ba. To shine wannan abu. To saboda haka muna roƙon Allah maɗaukaki, a inda mun kai kuskure, ƙarancin ilimi na, Allah ya gwada mu ne ba mu ikon gyarawa. Abinda mun ka faɗa daidai, annan falala ce daga Allah, ba wayon mu ne ba. Allah shi ƙara sa ya amfane mu kuma a yi muna double ne gobe kiyama. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wanda suka assasa wanga zama muna musu addu'a, da wanda suka wallafa tafsiran, da waɗanda ma suka yi mu addinin filoli suka tsaya, duka Allah ya haɗa mu fi jannatin inda fi jannatin na'im. Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir. Muna roƙon Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya.
أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.